Ɗaukaka ta mamaye dukan marubuta, a ado na dabina ya zamo MON, a ado gidan dabina ya zamo MON. Ɗaukaka ta mamaye dukan marubuta, a ado gidan dabina ya zamo MON. Nasara na nan ga masu jajircewa, galaba na nan ga masu jure tsaiwa, dashi a zuba ana daren kwashewa, burin mai haƙa idaniyar ba da ruwa, buri na maje haji ya sallacewa, komai muka yi muna tsumin sakawa, falala ta sauka dandalin Hausawa, marubuta Hausa sun ɗarin tserewa, sun san zakaran gwajin dafi MON a ado.
Fatiha kafa ɗaya. Falaki da Nasi kafa uku uku. Da fatan yadda muka zo nan, Ubangijin Allah shi mai da mu gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum. Alhaji Ado, kamar yadda ka gani a takarda da muka kawo ta neman zuwa ziyara wani kamfani naka, waɗannan ɗalibai ne na Government Girls Secondary School, wanda ake kira WTC kenan, da ke Zaria a jihar Kaduna. Kuma ɗalibai ne waɗanda suke sha'awar nazarin harshen Hausa, waɗanda kuma ake koyar da su mabambantan darussa a aji wanda ya shafi Hausa da al'adunsu. Kuma wasu daga cikin littattafanka ka yi rubuce-rubuce da dama akan abin da ya shafi adabin Bahaushe da kuma waɗansu abubuwa na wasannin kwaikwayo, waɗanda har akan ɗauki wasu daga cikin littattafanka da wasu labaruka da ka karanta ake komawa da su shirin fina-finan Hausa. Wanda kuma ƙasar Hausa ta san irin gudunmawar da ka bayar wajen rubutu na adabi, ta yadda duk lokacin da za ka kalli fim wanda ya shafi rubutu da ya shafi Gidan Dabino, to lallai za a ga tantagaryar al'ada ta Bahaushe ba tare da wani mix da wasu al'adu ba. So wannan dalili ya sa muka jawo ɗalibanmu domin ka zo ka yi musu da lecture takaitacciya akan tasirin rubutu ta yadda ake komawa da shi wasan kwaikwayo ga wannan al'umma tamu ta Hausawa. Wannan shi ne maƙasudin zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Jagororin tafiya, musamman shi Malam Musa, dan shi na fi sani, malama ita ba To, Malama Karimatu, sauran yan uwana ɗalibai, ina muku barka da zuwa Kano ta Dabo.
Karimatu.
Na fara rubutu shekara 34, kila wasu duba. Na fara 1984, wato 1984 kenan. Na fara rubutu kuma da gajerun labarai, wato short story. Ina aikawa sashen Hausa na Deutsche Welle, wato Muryar Jama'ar Jamus kenan. Ku ɗan yi shiru.
Kai, ba ma son su.
Yawwa. Na yi ƙoƙari na faɗaɗa wani littafi na da ake cewa Inda So da Ƙauna, wannan kenan. Shine sai yanzu shekararsa 30 da fitowa kasuwa. Inda So da Ƙauna an yi fim ɗinsa 1990 aka buga shi, kuma an yi fim ɗinsa an fassara shi da Turanci, The Soul of My Heart. Sannan a jami'ar Wisconsin da ke America an koyar da shi.
An koyar da shi a SOAS University da ke London, sannan akwai Berlin University. Wannan shine littafi na farko da ya fito kasuwa, kuma yana ɗaya daga cikin littattafan da suka fi kowane littafi saiwa, wato best selling Hausa novel. Na sai da sama da kwafi 300,000. Don haka kuma ina fata ku zama marubuta. Kuma akwai hanya mai sauƙi da za ku iya zama marubuta, shine ku dinga yin karatu. Sannan kuma in kuna da labari naku na kanku da kuke da shi, ku dinga ɗan rubuta shi. Kun gane abin da nake nufi? Ko tatsuniya ce kake da ita, rubuta, ko kuma a hanyar ka ta makaranta zuwa gida kaga wani haɗari, ko kaga an yi wani faɗa, ko kaga wani abu mamaki, ɗauke shi ka rubuta shi ko da yadda yake ne, kwabo da kwabo, kai narrating ɗin abu. Wata rana in ka zo, in shafi ɗaya ne, kana iya mai da shi shafi 2 ya zama 10. Nakan iya rubuta littafi shafi 10, idan na zo mai da shi shafi 100, duk shafi ɗaya sai in expanding ko in elaborating, sai ya zama shafi 10. To kuma haka ya kamata, in kuka ɗan labarin kuka ajiye, wata rana kun karanta sai ya kamata nan a yi kuskure ma, nan a ƙara kaza, nan a ƙara kaza. To daga nan za ku iya zama marubuta. Amma mafi muhimmanci shine ku dinga karanta ayyukan wasu da nan da nan, kuna karanta kuna gani. To wannan zai ƙara muku sha'awa, kuma ku ga salale ko salo-salo na rubutu. Akwai abin da ke cewa narration, wato kai ka dinga ba da labari. Kamar yanzu a wannan littafin na Wani Hani ga Allah, shi kuma 94 aka yi shi. Ina ba da labarin ne a matsayin ni nake ba da labarin, na yi kaza, na yi kaza, abu kaza ya faru gare ni. To za ku sha mamaki, na yi labarin Ingila, ko in ce London, da ita kuka sani. Sai da na shekara 17 da wannan littafin sannan na je London. Amma na ba da labarin London yadda take. Ta yaya na san London? Ta hanyar bincike da tambayar mutanen da suka zauna. Muna da abokai waɗanda sun yi karatu a can. To na zo ina son yi labari a London, sai na ce to daga waje kaza zuwa kaza tafiyar kilomita nawa ne, kuma a jirgin ƙasa ya ake? Ya ce daga nan zuwa nan kaza ne, daga nan zuwa nan. Kantinan sai da kayan sawa fa da kayan abinci ya gayan, Debenhams, Claridge's da sauransu, duk na rubuta. To wanda ya zo karanta sai ga kai wannan ya san London. To amma sai bayan shekara 17, 2010, sai gani a London, sai gani a wannan kanti da na faɗa, Debenhams. Sai na ce a ɗauke ni hoto saboda na yi labarin wannan kantin shekara 17 ban taɓa zuwa ba, amma saboda bincike. Shahararren marubucin nan James Hadley Chase an ce bai taɓa zuwa America ba, amma yana faɗin America kamar ku mutanen Zaria ku dinga labarin Gwargwaje, Ɗan Magaji, Gyalle su, Tudun Wada, Sabon Gari, PZ, ko ba haka ba? Ko Safa, ko Safa ko? To kin ga bincike ne yake sa shi sa muke son ku dinga karanta ayyukan wasu, ba kuma na Hausa kawai ba, ko na Turanci ne, in dai kun iya karanta, ku karanta, za ku ƙaru da shi. To idan zai iya ba ku haske, za ku san me za ku sannan kuma da tambaya malaman ku na Hausa da suke koyar da ku ko masu koyar da ku English literature, ku dinga tambayar su ya ake kaza, me yasa kaza yake kaza, me yasa yake kaza. To wannan zai taimaka kuma ku san me za ku rubuta. Ko ni ne kuke da tambaya, tun daga malamin za ku iya cewa da Allah kuna da wata tambaya da kuke son ku yi min, ya za a yi ku samu ku abin, in ta email ne, in ta WhatsApp ne, in ta number waya ne, mu ƙofar mu a buɗe take domin almajirai ne kamar ku. Har yau neman ilimi muke yi. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku sa a ranku cewa za ku iya zama marubuta, za ku iya zama kamar Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, kun san tana cikin shahararrun marubuta. Za ku iya zama kamar Hafsatu Abdulwahid, wadda ta rubuta So Aljannar Duniya, wadda ita ce marubuciya ta farko da ta fara rubutun Hausa a arewacin Najeriya, kuma ta fito takarar gwamna a Zamfara. Saboda haka kuma za ku iya zama marubuta. Akwai mata marubuta irin su Zainab Alkali da sauransu. To amma daga nan ake fara, tun daga makaranta. Ban sani ba ko kuna da club na 'yan Hausa, kuna da shi. To kun ga wata dama ce da a wannan za ku dinga zama kuna koya kanku. Kuma zan ba ku wata dama cewa ita hukumar makarantar ku duk sanda ta shirya take da buƙatar in zo Zaria, ba na aji, ku zauna in koya muku dabarun rubuta wasan kwaikwayo ko waƙa ko zube, duk a shirye nake, insha Allah zan zo muku wannan course ɗin. Kuma a lokacin bayan na koyar da ku zan ce to kowace ta rubuta labari a kawo in duba, in yi maki, in samu ta ɗaya, ta biyu, ta uku, in ba ku kyauta ta musamman. A nan Kano akwai makarantu da suke kiran mu mu yi musu duk shekara. Akwai wata First Grade College, tsohuwar kwamishinan ilimi ta jihar Jigawa, ana ce mata Rabi Ishaq, ita ƙanwa ce ga Sarkin Kazaure. Tana yin wannan duk shekara, za ta kira mu koyar da wasan kwaikwayo Kuma ko zube ko waƙa ana yi da Hausa, Larabci, Faransanci da Turanci. Ni nake koyar da Hausa. Saboda haka kuma ana ba da shawara, duk sanda kuka shirya, amma a bani isasshen, sai a ce to muna son ɗalibanmu daidai lokaci kaza za su zama free, babu ayyuka da yawa ba kaza, muna son daga lokacin nan a zo, za mu ba da awa 1, 2, 3, 4, ko wuni ma ake so a yi, da musu training kuma a koya musu, sannan a ce su rubuta. Insha Allah na ba da wannan dama kuma zan yi insha Allah. Kuma ɗaya daga cikin mahimmancin yin rubutu shine in ka ɗauki abu da gaske zai zama da gaske. Na yi tafiye-tafiye sama da ƙasa 20 a duniya. Babu kuma abin da ya kai ni illa rubutun harshen Hausa. Na je Ingila, wato London kenan, na yi kwana 30. Na je France, wato Paris. Na je Germany, wato ana cewa Jamus ko da Hausa. Na je Poland. Saboda haka kun ga a Europe kusan in ka ce UK, Germany, Paris, Italy, Poland, kamar ita ce heart of Europe ko zuciyar Europe kenan. To na je wannan duk ba abin da ya kai ni illa rubutu da sauransu. A Afirka kuma na je ƙasa sama da 15. To ba a sani ba kuma nan gaba wata a cikin ku ko za ta zama shahararriyar marubuciya, sai ki ji an ce yau tana can, yau tana can, an gayyace ta ta zo ta yi. Don haka ku ci gaba da cewa a ranku wasu su ce ni zan zama marubuciya. Don haka za kuma ku ga abin da zai faru insha Allah. Ko da bayan kun gama makaranta ko kuna gidan auren ku ko kun samu wasu mukamai, za ku ce ai wani, ko da bayan ran ne an ce ai wani ya taɓa gaya mana zan iya zama marubuciya, kuma daga wannan jawabin na ɗauki hakan kuma gashi yanzu na zama. Don haka ina fata Allah ya sa abin da kuke kawo muka zo za mu koyar da ku iya gwargwadon yin mu yadda za ku fahimta, kuma daga nan kada ku daina. Ko da an koya muku kar ku daina, ci gaba da yi, ci gaba da yi. Shi rubutu ba a ƙure shi, ba kuma a gama shi, ba kuma a ce an ƙware a ciki, saboda duk iyawarka akwai wani a gabanka. Kuma in ke kika rubutu, ba wa ƙawarki ta duba ne, sai ta gano miki kuskure. Domin mu marubuta muna da kwamɓalan alƙalami. Wani lokacin muna rubutu alƙalamin mu yana zuba da yawa, to wannan zuba shine kuskuren. Idan ka ba na kusa da kai ko ta kusa da ke, sai su ga nan ya kamata, me yasa kika ce haka? Na yi littafi a nan office, nakan ba wa mutane sama da 10. Ba ruwana da na girme ka ko kaya na fi ka ko a'a. Abin da nake so ka karanta labarin nan, me kaza kaza kaza, ka bani gyara, ka bani gyara. Sai na gama tattara gaba ɗaya, sannan sai in fita da shi waje. Akwai wani littafi na ana ce mai Daƙiƙa 30. Wasan kwaikwayo ne, gashi can a can wani mai baƙin bango can, ina jin na ɗora masa kaya. Bayan na gama duba a nan cikin gidana, ba 'yan uwana sun duba, sannan na kai wa Professor Bello Said, na kai wa Professor Sa'idu Muhammad Gusau, na kai wa Professor Salisu Ahmad Yakasai, sannan na kai wa Malam Adamu Ibrahim Malumfashi, yana nan ABU Zaria. Saboda haka kar ku ce ku kaɗai za ku yi abin ku, ku iku daga buhu sai tukunya, za a samu kurakurai. Yawwa, ku ba wani ya duba muku, ba wata ta duba muku, daga nan za ku samu abubuwa masu kyau insha Allah. A ƙarshe na karan na ɗinku zan iya ba da dama in na zauna, duk wanda yake da tambaya sai ya tambayi abin da yake so ya tambaya, duk abin da ya shafi a harkar rubutu ko a harkar fim ko a kan kaina. Ban muku magana fim ba ne saboda ba ita muke yi ba, amma an samu tambaya za a iya yi insha Allah. Assalamu alaikum. Any question? Yawwa.
Hadiza Ibrahim. To, na ji daɗi dai kamar yadda aka faɗa, kamar rubutu, yadda ya faɗa yana ka rubuta littafi dai haka nan. Dan gaskiya ni ma dai haka na fara, akwai littafin da na fara rubutawa haka.
Na'am.
To abin da ya faɗa nan ya kuma bani ƙwarin gwiwan da zan ci gaba da rubuta abin da na fara. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma in Allah da zan bi duk wani shawarar da ka faɗa mana. Tambaya nake so yi, littafi da ake rubutawa, sai an gama rubuta littafin ne ake cire suna ciki ko kuma kafin a rubuta ne ake samu?
To, madalla. Idan kina son labarin ki yayi kyau, yayi daidai da sunan da ke ciki, ki bashi suna. Domin me? Idan kika ce da na sani, to tun daga farko za ki dinga ƙoƙarin sai saƙon nan ya zo, sai kin yi yadda ba sunan ba zai yi gabas labarin ki yayi yamma ba. Amma in larura ta kama, ana iya canja suna ko kuma ana iya labari ba suna. To amma dai in kana tafe da sunan, kamar yanzu da kuka fito daga Zaria, ai kun san inda za ku.
Za ku kaza, za ku kaza, za ku kaza. Kun san farko, kun san ƙarshen tafiyar, amma a tsakiya fa me zai faru ba ku sani ba. To haka labari yake, ka san farko, ka san ƙarshe. Farko ina son yi labari ne akan da na sani, wani ne zai wani abu wanda yake ba daidai ba, ko za ta yi wani abu wanda ba daidai ba, amma a ƙarshe za ta samu sakamakon abin da za ta yi. Kun ga kun san farko ba ku san a kun san ƙarshe, amma a tsakiya labari sai kana yin sa za ka same shi. In kin yi labari baki masa suna ba, wallahi alhamdu, daga ba sai ki bayar ko ki tunanin sunan da zaki bashi, to zai abin. Amma ni ba na fara labari sai na ce misali wannan wani hani ga Allah shine me zan ce wani hani ga Allah, mutum ne zai rasa wani abu, a ƙarshe ya samu abin da ya fi wannan. Misali sai na ce wannan inda so da ƙauna, me kalmar tana da ƙarashe, tsohuwar kalma ce. Inda so da ƙauna ganyen tsamiya ɗaya yake ƙunshi. Wannan tsohuwar kalma ce. A da iyayenmu da kakanninmu za su yi ƙunshi a hannu, lalle ganyen tsamiya ake ɗauka haka ƙwaya ɗaya, sai in aka sa lallen sai a sa shi haka sai a naɗe. To idan ganyen ya karɓe ka, yana son ka, yana ƙaunarka, ba zai jiƙa lallen ya jiƙe ba har ganyen ya lalace, har sai ya kama sannan ka cire. To sai ake cewa inda so da ƙauna ganyen tsamiya ɗaya yake ƙunshi. In ganyen bai so ka ba, bai ƙaunace ka ba, sai ya fashe, sai ka sake sa wani. Kun ga na yi suna kenan. Sai na zo ce to duniya sai sannu. Me nake so na yi? Ina son gaya muku duniya a bita a sannu. Kana iya zama mai kirki ka samu sakamakon kirki, kana iya zama mai kirki ka samu sakamakon rashin kirki. To kun ga ashe suna yana da fa'ida ko? Next question.
Gaskiya na fi sha'awa sosai, ina son zama marubuciya.
Na'am.
A kan irin labarin da ka ba da, irin dai abubuwan da ya kamata. To na fara rubuta littafi da suna za ka so mutum ka so shi don Allah. To ina so in ga wace hanya zan bi don samun ci gaba.
To, a tunda malam ga malam nan yana makaranta,
Sai kawo musu ya yi.
Sai ki kawo masa, sai ya fara duba miki ya gani. Wataƙila zai babbaki shawarwari tun daga nan kafin ki ƙara gaba. Kamar yadda ya ce, ni ma a gida nake fara bawa 'yan gida su fara duba, saboda in kika kawo min ni in na sa jan biro, wataƙila in kika kalli littafin ki kuka ki ganshi kaca kaca da jan biro, ce ashe ni ban yi komai ba. Amma idan shi ya fara cewa gyara nan, gyara nan, kar ki gaji da cewa je kiki sake, je kiki sake. Ana rubuta littafi sau 10 a ɗaya, a yi a canja, a yi a canja, a yi a gyara, a yi a gyara, har sai ya zama standard yadda duniya za ta gan shi. Sauri da ake yi a fitar da abu da wuri shi yake sa sai a yi shirme, sai a ga babu ma'ana, babu amfani. Amma dai an bi shawarar na makusanta ko malamai, za a ga abin da ake so. Next.
Rahama Jibril.
Rahama. To.
Kuma ina so in tambaya. Kwana 90 kai labarin?
Ba ni na rubuta labarin Kwana 90 ba. Akwai marubuta kimanin da su biyar ne. Akwai yanzu dai sun zama su tara, amma da su biyar suka fara rubutu. Su suke rubuta Daɗin Kowa, su suke rubuta Kwana 90. Ni an gayyace, amma dukan marubuta ne. Na yi shugabancin ƙungiyar marubuta ta Najeriya, wato ANA, Association of Nigerian Authors. Na yi shugaba kuma sun zama membobi na. Saboda haka na shekanne na ne ko 'ya'yana, to ba na haihuwa ba, 'ya'yana na ƙungiya, tunda ni ne shugaba. Ni an gayyace ni ne a matsayin in zo in yi rawa ta Malam Adamu, in taka rawar Malam Adamu. Ba zuwa ana zuwa nema ake, in an ba da sanarwa a talabijin ko intanet cewa ana neman masu son su yi rawa a fim kaza su zo. Ni na gani ana yi amma ban shiga ba, saboda ina ga na ɗan daɗe ina yi, kada in tarewa wasu a ce ai mun babbake duk mu ne tsofaffin hannu. Ban shiga ba gaskiya. Da kansu suka kira ni suka ce da Allah in zo, ana son in yi wata rawa kaza kaza kaza. Na faɗi sharuɗa na da dalilin da zai sa in iya yin abin da ake so in yi. Aka yadda, na kuma je na yi audition. Su suna da doka, ko in ce a duk duniya ana da doka ta audition. Ka zo a ce kana son ka fito a matsayin malami ko ɗan siyasa, a sa ma kamara, alƙalai suna zaune kamar su bakwai, ka yi abin da suke so. In ka yi sai a ce ka ci, in ba kai ba a cire ka. Ana samun guri ɗaya da za ka ga mutum 10, 20 sun yi, amma ɗaya za a ɗauka. Sai dai ana da second alternative, na ɗaya, na biyu, na uku. In babu wannan da wannan da wannan. Saboda haka ni aiki na kawai in fito a Malam Adamu, a ce in sha shayi, an ce in sha. Bawa mai kada matarsa an ce ta ci kaza, ta ci kaza. Yawwa.
Mana shugaba,
Yawa.
Tambaya ta nan shi ne, wannan nufin da ake yi a fim da fashe-fashen kaya, gaske ne ko kuma?
A ga an rusa nan, an kaza kaza. Akwai wanda yake gaske, akwai wanda yake ba gaske ba. A yanzu ki je ki ce an rusa jirgin sama, kin san ma ba zai yi. Haka ne? Akwai abin da ake cewa chroma. Wannan shi darakta ne na fim ya sani. Za a iya yi miki jirgin saman nan akan teburin nan, a fasa shi a nan kan teburin, a yi miki haɗarin mota a nan, a fasa ta a nan, a sa mata wuta, a yi komai, amma ke ba za ki gane ba, sai wanda suka san siddabarin sun kalla za su gane cewa gashi. Saboda haka akwai abin da ake fasa. Yanzu dan za a fasa kofi kawai, an ɗauko wannan ana son a jefar, kwalba ta fashe, ai abu ne mai sauƙi, za ka sake shi. Akwai kuma inda ake iya ƙona mota da gaske, sa mata wuta, ko a Turai ko a ina ne, ko a Najeriya ma akwai wanda sun ƙona mota sun yi kaza da sauran. Don haka akwai abin da yake gaske, akwai wanda ba da gaske ba. Ta nan ta.
Sunana Aisha Ibrahim Musa. A gaskiya mun ji daɗin abin da ake yi. Sannan kuma ni tambaya ta a nan shine, saboda me yasa ba a sa ma littafi suna?
Sai an gama ko sai ba a sa masa suna kafin a fara rubuta, ko ba a sa, ko ban gane abu ne.
Ba a sa mai suna gaba ɗaya.
Kun gane abin da take nufi?
Ya fito ba a sa masa suna ba.
Ya fito ba sa mai suna ba, just a story.
Ok, na ji.
Ba suna.
Ba a bar shi story. Eh, to ana yi, amma abin da yake nufi, kada labarin ya tafi ya kauce. Idan kana da jigo ƙwaya ɗaya da kake so kai labari, ko kina da jigo ƙwaya ɗaya, to za ki fi tafiya a kansa. Amma idan kika bar shi kurma, to ƙarshen da ki ɗauko jigo da yawa, guda huɗu ko biyar ko shida. Idan ka taro character ko jarumai da yawa ko aktoci da yawa a fim ko labari, sai ya baka wahala. Amma in ka ɗauki principal character ɗinka kana tafiya, akwai supporting character da ake cewa ko za su dinga taimakawa. Shi yasa ake son ka yi sunan in zai yiwu, in bai yiwu ba ka yi shi ba sunan. Amma wani lokacin ana samu dama da hagu. Yawwa.
Da farko dai sunana Amina Muhammad. Gaskiya na ji daɗi akan abubuwan da na zo na gani, don ban taɓa zaton zan gan shi ba. Amma dai ina gani a fim. So tambaya na nan shine, wai karye wanda ake yi da jini jinin da ake gani da gaske ne?
To shi ana yin abin da akwai abin da ake cewa make up. Ba karya ake ba, don duk da mun kakkarye. A ce kan karya hannu a kai gobe, don gobe za ka ga mutum ya mutu ma. Ba ana nuna mutum ya mutu ba, an yanka shi, an cire masa hannu, an yi kaza. Make up ake yi, a yi jinin. Akwai wanda suke ƙwararru ne, in aka zo aka yi ma rauni haka, aka ce ka ƙone, za a ga fuskar kamar ka ƙone. To wannan su aikin su kenan, ga wata abu ta.
Assalamu alaikum, da suna na Rukayya Musa. Kuma mun ji daɗi gaskiya wannan shawara da ka ba mu, kuma ni ma har na ji sha'awar rubuta
Maryam.
Salisu. Tambaya na a nan shine, idan za a yi fim, shiryawa ake ko ko littafin da kuke rubutawa ne ake yi amfani da shi?
Ok, to. A yadda ake yi, sai an rubuta labari. Bari kun ga wannan shine episode 9 a season 2. Wannan shine na mako guda. Saboda haka yana da shafi wajen 20 da wani abu, kuma akwai fitowa 36. Saboda haka idan kana matsayin babban jarumi ko principal character na labarin, mafi yawa ana baka labarin gaba ɗaya ka karanta, kuma kalmar da zaka faɗi tana nan an rubuta maka, ba wai kai zaka faɗi da kanka ba. Sai dai ana iya yin ƙari ko ana iya yin ragi, saboda ba fa riƙewa muke muna faɗi ba, kaza kaza kaza, a'a, karanta za ka yi ka ajiye. Don haka kana buƙatar hadda. Kun gane? Sai ka karanta labarin gaba ɗaya. Bayan ka karanta sai ka ga ina ne da ina ne aka ce. Misali, kun ga nan an ce scene 2, a nan ne zan fito, sai scene 24, scene 30 abin nan. Amma ni ma nan da yake na zama busy, sai in ba wa manaja na, sai in ce duba inda nake da fitowa, sai ya ce min scene kaza da scene kaza. Saboda haka da na zo sai in je sai in ce ina scene kaza, sai in duba mai magana ta aka ce, sai in karanta. Kun gane? Kamar scene 21, gashi nan an yi kaza, an yi kaza. To haka ake, sai an rubuta. Haka ta daga abin nan, ka ƙyale su dai su gama.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Aisha Adamu Ƙofar.
Ta ce kenan. Eh. To ina
Malam, ni tambaya na a nan shi ne, kamar shaye-shayen da ake yi a fim, da gaske ne ake yin shi koko ba dai shi ne ake sha ba?
Sannan kin san aka ce za a sha giya ko za a sha, sai a zo sai a ga ya kalar giya take, sai a Canja abin da ake so, sai a haɗa sinadarai, sai a ajiye. Saboda an baka giya ka sha, ta yiwu ka bugu a lokacin, kuma harka ta ɓaci, fim ɗin ma ba zai yiwu ba. Da haka ana kwatanta abin da za a yi ne. In giya ake so a sha, in soɓo in mai ake so a sha, sai a sa. In wiwi ake so a sha, ba wiwin za a baka ka sha ba, za dai a naɗa maka wani abu ne da za ka zuƙa, hayaƙi ya tashi da sauransu. In kuma mai shan sigari ne, in an ce sha sigari, daman gidan na aka abin nan. Amma akwai wayanda ba mashaya sigari ba ne, amma ana cewa su yi acting na mashaya kuma su yi dan dai abin ya zama yadda yake.
Amma ba su ci gaba da sha?
A'a, ba su ci gaba da sha. Just for wannan abin, saboda ai wani ma an kace masa ya sha tabar, to sai ka biya shi da tsada.
Tambaya na anan shine, kamar yanzu da ake sa mutane irin ma dai su shaye-shayen haka, yanayin su yana canjawa irin wani lokacin haka, idon su ya jazir da bakin su ya ja. To da gaske ne idan idon su ya sauya kalan ne ake canja musu, ko ya a kyamara ne ake canjawa?
To madalla. Kun san yanzu idan mutum ya sha ruwa ya kware, idonsa ba yana abin nan, yana ja. Saboda haka idan shi darakta na makeup idan ya zo aka ce so ake sai an ga idon ka ya ja, suna da abin da suke fesawa yadda idon mutum zai canja ya yi ja, saboda a samu reality din yadda ake bukata. Idan kuma a Turai ne ma, akwai abin da ake saka na ido, kamar yadda za a gana sa ido kamar na mage ko, kawai sai a yi maka mai ja din, kawai sai a haka sai a saka. Yawa to.
Da farko dai suna Zara Muhammad Abdullahi. Haukan da ake a fim da gaske ne?
Shi ma ba gaske ba ne, wannan ita ce. Asiya. To.
Tambaya na shine, ana yin fim ne saboda 'yan al'adar Hausa, sai kuma a dinga sa musu suna sa kaya ba irin na Hausawa ba. Kamar wannan waƙar da aka yi.
Mun sha faɗin wannan mu da muka daɗe a ciki, mu ce fim na Hausa yana buƙatar ya wakilci al'adar Bahaushe. Bai kamata ba a ce a ga mata da ƙananan kaya da wando da kaza da kaza, saboda fim yana da tasiri, kuma 'yan wasa suna da tasiri, suna kwaikwayon masu wasa wani lokacin. Ko a Turai za ga an ce wannan jarumi ne Van Damme waye, sai ki ga mutane suna ɗaura abin nan haka, ko ɗan bal ne ko ɗan waye, wani aski a wani aski coci kamar irin wani tsigi da ko wani tsuntsu ko. To saboda wannan tasirin shi sa muke son masu yi su dinga yin abin da ya shafi al'adarsu. Wata rana a Bamako, ƙasar Mali, ko wani marubuci ana ce ma Dr. Haidar, sai ya tambaye ce wai dama al'adar Hausawa ce rawa da waka a lambu? Sai na ce a ba al'adar Bahaushe ba ce, tasirin bakin al'adu ne ga rayuwar Bahaushe. Babu wani Bahaushe da sai da ya rawa da waka aka bashi mata, babu. Don haka tasirin bakin al'adu ne da sauransu ake samu.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Ebi Suleiman.
Rukayya.
Ebi Suleiman. Malam, me yasa ka zaɓi isar da sakonka ta rubuce-rubucen littattafai?
AB, writers are born, not made. A marubuta haihuwarsu ake, ba yin su ake ba. Tun ina ƙarami ina da basirar ba da labari. Akwai yayata ana ce mata Binta, muna zama mai wasan kwaikwayo, mu sa tape recorder. Tun a lokacin ina yin maganar mace da ta ƙaramin yaro da ta tsoho. Ƙaramin yaro ne amma ina iya canja ta ta zama ta ƙasa da ni, ko in yi ta tsoho ko in yi ta mace. Saboda haka tun a lokacin nake ba da labarai, har kuma na zo na fara rubuta. Da haka wasu ana haihuwarsu da rubutu ne, wasu kuma sai sun girma sai basira ta taso, wasu ɓacin rai ne yake sa su zama marubuta, wasu daɗi ne yake sa su zama marubuta. Akwai wanda a prison suke yin rubutu, marubuta na addini ko na duniya haka, a prison wahala ko ganin abin da ya faru sai su ce za su rubuta. Wani kuma farin ciki ne, in ka samu wani jin daɗi suka ce ya kamata a rubuta wannan abu. Don haka na zaɓi abin ne a matsayin ni an yi ni a cikin.
Tambayan da muke da shi shine, farko idan mutum zai rubuta littafi, zai fara da introduction ne ko kuwa zai fara rubutun littafi ne?
Introduction na labarin, akwai introduction na gabatar da me yasa kake son kai abu. Labari kawai ake so ki fara. Idan kina son ki fara daga sama, za ki fara daga sama. In kina son ki fara daga ƙasa, za ki fara daga ƙasa. Amma akan yi wani abu da ake cewa tsakure, wato ki takaita labarin, ki faɗe shi abu kaza, abu kaza, abu kaza, saboda duk wanda ya zo zai ce kin takaita labarin a shafi ɗaya. Amma gabatarwa wannan wani abu ne, godiya wani abu ne daban, kin gane? Amma in kika zo ba da labari, to kina iya farawa daga sama, ki ce gidan ya yi tagal-tagal ya faɗo, To kin ga kina son ki ba da labarin wani gida ya rushe kenan. Kin ga ba nan ne farkon labarin ba kila. Ko kuma haka kawai suke ce ƙarar karan mota na jigaram, kina son ki gaya mana an yi haɗari kenan. Ko kuma ki ce dogon lungu ne tana tafiya kaza, ko kuma a wani gari. Wannan shine normal labari da aka saba, a wani gari an yi kaza, an yi kaza, ko once upon a time kaza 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 da sauransu. Saboda haka duk yadda kika ga dama zaki iya fara. In introduction din ya fi zama miki da sauƙi zaki iya yi. In labarin zaki datsa, wani yana tafiya sai ya je ƙarshen labari ya fara, sai flashback, wato tariyar baya kenan, ko ya waiwaya abin da ake ko ina ana iya fara.
Hausayi.
To.
Abin da zan tambaya shine, a cikin littattafan abin nan, fina-finan da ake yi namu na 'yan Hausa, ana yi ne ai don a ilmantar da mu, don kuma faɗakar da mu akan ƙannenmu mu san abin nan. Amma me yasa za a dinga yi mana waƙoƙi ba a kai ƙarshen fim ba, amma sai a da za a sa mana waƙa, da kuma waƙan ma mara amfani, wani waƙan ma za ka ga bai da daɗi, bai da komai, kuma ka ga ƙannenmu ba za su ilmantu ba. Ana so ne a sa mana irin a cikin waƙa dai a ɗauko mana irin karatu haka ko addu'o'i, a dinga mai da shi waƙa saboda ƙannenmu su amfana da shi.
To, na mun sha faɗa mu, amma wasu suna jin ba daɗi. Yawwa, wasu suna jin ba daɗi in an ce musu me yasa kuke yin kaza. An ce fim abu uku ya kunsa: ilmantarwa, nishaɗantarwa,
Ilmantarwa.
To, part of entertainment shine a yi waƙar. To amma kuma an zo waƙar sai ta wuce gona da iri, sai a kasa faɗin me ake so a faɗi ko a kasa isar da saƙon da ya kamata a isar. In dambu yayi yawa, to ba masana'antar fina-finai kamar ya zan ce wata duniya ce wadda mu da muka kafa ta a farko ba mu zaton za ta kafu haka ta yi girma ba, ta zama irin wannan matsayin. Shi yasa.
You have question?
You have question?
You have question?
Ah, can niƙa can da nauyi fa. Yawwa. Ai, akwai shi tana tambaya.
Keep quiet.
Can you tell us about your
About
Background. Saura nawa, biyu? To, sunan akwai mutum uku. Yawwa. Can you hear me in Hausa? You can't understand Hausa. How? Why you join Hausa? Ƙarami. Labarai, labarai.
Na Hausa. To, tun kana shekara nawa ne kake da abokai da suka je kamar ƙasan waje da kace haka suke dawowa suke faɗan?
Yawwa. Sai da na girma na fara rubutu. Akwai wani abokina ana cewa Professor Yusuf Adamu, medical geographer ne kuma marubucin littattafai. Sai nake ce masa ina son dinga tafiye-tafiye ƙasashen waje, na ga kana tafiya, ya zan yi? Sai ce ka yi rubutu, ka yi rubutu, ka yi rubutu sau uku. Sai na ce in dai rubutu ne yake sa mutum ya tafi ƙasashen duniya, insha Allah sai na je. Amma amfanin ilimi aiki da shi, in kai aiki da shi kuma ka ci ribarsa, shi kenan. Akwai profesan da bai taɓa barin Najeriya ba kuma ya zama profesa. Amma ni daga ne gaba ɗayan karatun cikin ban shekara 10 ina yi ba, amma na tafi London na gabatar da paper a cikin jami'ar SOAS, na tafi Hamburg University na gabatar da paper, na tafi ɗakin taron Majalisar Haɗa Kan Afirka, Addis Ababa, na gabatar da paper, na je Paris na yi, na je kaza na yi. Saboda haka ilimi ya yi amfani. Da haka kar ku raina abin da za ku samu daga abin da kuka karanta, kuma kar ku damu da sai kun yi aiki don kun yi karatu. Ku dai iya karatun, ku iya ilimin, in sana'a ta samu ku yi, in aikin rubutu ya samu ku yi, amma karatun zai taimaka muku ne wajen gudanar da aikin da za ku yi ko kasuwancin da za ku yi. Ina fata an fahimta. Ina fata Allah ya sa kun amfana.
A shiru, a shiru, a shiru. Na san kowa ya saurara ya ji dogon bayani da lacca da Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino ya yi, kuma dukkanmu mun karu da abubuwan da ya faɗa. Musamman idan aka koma aka tuna da lacca da muke yi a aji.
Musamman ina koyar da harshen Hausa ne, kullum nakan gaya muku cewa shi Bature kan martaba harshensa ne, amma me yasa mu 'yan Afirka kullum muke ɗaukar harshen wasu mu fifita fiye da namu? Na tabbata based on bayanan da ya muku, irin ƙasashen duniyan da ya je, irin recognition da ya samu a gida da waje sakamakon rubutu da yake da harshen Hausa na jaddada adabi na Malam Bahaushe, wannan ɗaukakar ta zo. Idan kuka kalli nan, lambobin yabo ne ga su nan kala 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 waɗanda ya samu. To wasu ma ba a samu. Me yasa ya same su? A aikinsa ake kallo, aikinsa ake dubawa, ake saka shi a mizani, to sai a kira shi, sai a karrama shi da wannan. Na biyu, duk mutumin da shugaban ƙasar Najeriya a wancan lokacin, Goodluck Ebele Jonathan, ya gayyace sa fadar shugaban ƙasa, ya karrama shi da wata lambar yabo, to lallai rubutunsa ya wuce arewacin Najeriya, ya shafi ƙasar ne duka, ko Afirka ko kuma duniya a gabaki ɗaya. A lallai mun ji daɗin wannan lacca da malam ya yi mana, kuma wanda zai sa mu ƙara ɗaura ɗamara kuma mu sake zage dantse mu yi karatu, mu nazarci abin da ya shafi harshen Hausa da kanmu. Musamman ya taɓo waɗansu malamai waɗanda ni sun koyar da ni a university, kuma sun sha kwaɗaita mana alheri da ke cikin wannan harshe na Hausa idan ka nazarce shi yadda ya kamata. A ciki akwai kamar Professor Sa'idu Gusau, a lokacin da nake karatun digiri a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ya zo daga Bayero University ya yi mana sabbatical. Tun da muka fara digiri har muka gama muna tare da shi. Kamar Malam Malumfashi da ya faɗa, shi ma malami na ne, ya koyar da mu abin da ya shafi wasan kwaikwayo ne, ina jin ban manta ba. So Allah ya gafarta malam, mun gode, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma kamar yadda ka alƙawarta mana cewa idan wani abu ya taso a makaranta, lokacin da muka kawo ƙoƙon bara na mu gayyace ka, ka zo ka ba mu wani abu da ka sani mu ba mu sani ba, to in Allah ya so da ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu zo mu sanar da kai, ba za mu gayyace ka. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kuma zan ba ku littattafai, kowa zai samu tatsuniya guda ɗaya, wani da ake ce masa Gwi da Yara ne ko? Kowane ɗalibi zan ba shi guda ɗaya, su kuma malamai zan ba su kundin guda. Saboda haka, inda kuna zaune sai ko ba haka ba? Yawa.
Na saita. Eh, na yi.
Baya, baya uban marayu, shakurkun da ina gaida ka. Zainabu dole na sa sunanka, marubuci uban al'umma, dole Zainabu in baitinka. Dan kayi abun burgewa, jama'ar mu suna godewa. Kai ne mai tarin baiwa, mai aniya, mai san talakawa. Ado ka zama ki gudu sa gudu a gaida kogin baiwa. Allah ya daɗo maka girma. Gaida Garnagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad Gidan Dabino, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar ƙurewa. Gaida Garnagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad Gidan Dabino, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar ƙurewa. Bismillah Allah tabara farko kai ne zan sakawa. Mai yau mai gobe ilahu roƙo na ka daɗe ni baiwa. Ya Almuguni ya Shafi ka nufe ni na Yusufawa. Waƙar gwarzo shi ne mai ƙwazo. Ado Gidan Dabino MON Zainab ya baka. Dan kai ina miƙa gaisuwa a gare ka ina maraba. Gaida Darmagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad Gidan Dabino, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar ƙurewa. Rabu ka yi dubu dubun salatin manzo ɗan Amina. Garkuwar bayi annabi shine jigon lamarana. Alhi da sahaba domin sun hidima gun annabina. Allahumma salli alaika nabi. Allah darajar ɗan Amina sa waƙa ta ayyabawa. Allah ka nufe ni in yi waƙar Ado mai masoya. Gaida Darmagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki.
A gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad gidan dabina, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar kurewa. Da ganin marubuci na Ado ba yaro bane ba. Mai haƙuri da tausayi shi dai bai sanya faɗa ba. Allah ne masa baiwa, Zainabu yau na gaida babba. Ado giwa take 'yan tsaki. Ado gode ma Allah ko a ina ka zarce kushe. Matsayi daga Allah yau MON aka baka baba. Gaida darmagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad gidan dabina, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar kurewa. Mai halin kirki ko a ina Allah ne ke tsare ka. Makiya ko sun so su maka in sun zo ba sa tare ka. Gamji kake ka jure sassaƙa sara baya kashe ka. Wanda da ka zama girgije gamji ƙara tsayi kake. Ado Ahmad gidan dabina akwai ka da san mutane. MON in ya je taro ka gano jama'a akai ne. Gaida darmagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad gidan dabina, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar kurewa. Bangare na rubutu wallahi Allah baiwa ya zuba ma. Ko cikin makiya a dukkanin zancen su suna yaba ma. Na ji su suna faɗin kunga Ado dole a sallama mai. Dan ya girma baya yin gaba. Ado gidan dabino shakurkun da muna yaba ma. Allah ya yi maka baiwa an saka har can ma ƙasashe. Gaida darmagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad gidan dabina, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar kurewa. Fanni na rubutu kowane harshe zai iya sarrafawa. Gajiya tafi daidai har jama'ar musu ji shi suna yabawa. Shi yasa aka ma MON har ƙasar ma na yabawa. Allah ya yi ma baiwa mai girma. Ado Ahmad gidan dabina ina daɗa jinjina ma. Professors har alama na ji yana yaba ma. Gaida darmagagi, a gaida namu gwani mai san mutane. Gaida hamshaki, a gaida kai marubuci mai mutane. Ado Ahmad gidan dabina, a gaida gwanin mazaje. Allah ya ɗaga ka ya kai ka can makurar makurar kurewa. Ciwon idan kafa ko da jarumta sai an ji zugi. Ga hayaki fasa taro shi ruwa a nufi kogi. Daɗi gun girki sai ka ji mata sun ce sanya magi. Shi ne daidai sai ka ji taku ɗaiɗai. Ado gidan dabina ka zarce ma duk magauta.